أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Ɗan uwa Malam Yakub Harun, muna maka barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallahu, akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa game da al'amarin masallacin Sahaba, wanda muka san yana ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Sheikh Muhammad bin Uthman. Kuma duk wanda ya sani ya san cewa kai makusancin malam ne ta fuskacin mu'amala, har ta kai ma duk inda malam ya saka ƙafa insha Allahu ta'ala za a ganka. Duk inda malam ya shiga ya fita kuna tare da malam. Kusan duk inda za a gan shi kuna tare, in dai ba ƙasan ya bari ba ko kuma ya yi nisa sosai. To kuma irin abubuwan da suke faruwa, akwai abubuwan da ake da buƙatuwan a ji su daga bakunan ku. Wala Allah ƙila shi malam ba lallai ya iya waɗannan bayanan ba saboda dattako da kuma yanayi da irin girma da Allah ta'ala ya ba shi, akwai abubuwan da ba zai yiwu a ji su a bakinsa ba. Za mu so da farko, mun sani cewa duk inda malam zai shiga ko ya fita, in zai je wani taro ko zai je wani wuri, duk inda zai sa ƙafa da kai ake zuwa. Haka ne? Masha Allah. Waɗansu abubuwa sun riƙa faruwa game da al'amarin masallacin Sahaba, wanda kuma ya jawo malam ya yi wata huɗuba a ranar 24 ga watan Rajab a wannan shekara ta 1446, daidai da 24 ga watan Janairu shekara ta 2025. Wannan huɗubar bayan malam ya gabatar da ita, ta bayyana waɗansu abubuwan da suka daɗe suna faruwa, kuma ta taɓi zukatan mutane da yawa. Ta ba mutane mamaki, an ga malam a yanayin da ba a saba ganin shi ba kwata-kwata. Za mu so Malam Yakub ka ɗan ƙara mana haske akan me ya jawo malam ya yi wannan huɗubar a irin wannan yanayi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To ƴan uwa masu girma, masu sauraro, masu kallon mu, ina muku fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah ya tabbatar mana da alkhairi a rayuwar mu duniya da lahira. Wato da ban so in yi magana akan wannan abun ba. Me yasa na yi wannan? Kamar yadda shi malam yake cewa shi ma bai so ya magana kan abun ba. To amma tunda ka ga Malam Adam ya yi fito ya yi magana, to abun ne ya mashi yawa.
Gaskiya ne.
Wai akan ce dama in ka ga mutum na da haƙuri, to ran da fa ka ga ya ɓara ya nuna rashin haƙuri, to an kai shi iyaka ne gaskiya. To kuma na tabbata malam da ya yi wannan huɗuba ake gani ya yi zafi ko ya bayyana abubuwa, wallahi ba rashin haƙuri ba ne. Hasali ma wannan huɗuban ya yi ta ne don taimakon nau'in mutane kaman haka. Sabida duka a koma zuwa ga Allah salin alin.
Allahu akbar.
Shi ne manufarsa. Na ɗaya, alhamdulillah ba yana nan ba ne. Huɗuban nan da malam zai yi ko ya yi ta, sai da ya mata istikhara. Ƙila na san in yana ji ba zai so in faɗa ba, amma maganan da ka yi cewa muna tare.
Sosai.
Don ni muka je Zaria muka ɗauko shi, ina Kano. To akwai Barista Ibrahim zai Juma'a daga Kano muka zo Zaria. Mun iso Ƙarfe 9 da wani abu, 10 saura, muka ɗauke shi muka koma. Ba mu san wace irin huɗuba malam zai yi ba. To amma me bayan yin huɗuban ne yake gaya man, ya ce wallahi sai da ya mata istikhara ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kafin ya rubuta ta. Kuma da ya tashi tun daga farkonta har ƙarshenta, malam bai ambaci sunan wani a ciki ba.
Haka ne.
Sannan huɗuban nan ya shirya ta, malam bai san cewa wai wanda ya gina masallacin ma yana masallacin ba.
Allahu akbar.
To ya yi huɗuban ne gaba ɗaya, to kuma sai ya saukar da abin da ke damun shi a zuciya Da kuma abin da ke gudana a masallacin wanda baya mashi daɗi.
Allahu akbar. Sarahati raha.
To a nan na san malam da wata ɗabi'a, kasancewan muna tafiya taren a yawancin lokuta. Idan malam ya ga abu, gaskiya in na nasiha ne baya bari.
Kowa ya san wannan ɗabi'ar.
Eh, baya bari. Ni kaina wani zubin in na ɗan zame ɗan adam, take zai ce min yi kaza, me yasa kai kaza? To wannan ɗabi'arsa ce. Kuma ina cikin dai wa'inda bayan iyalansa, to ina cikin wanda zan iya baka labarin irin haƙurin malam. To shi yasa ko da na ga yayi wannan, ni kaina na ce abubuwa ne sun kai shi iyaka. Don a tafiye-tafiyen da muke da shi, akwai inda in muka je ma in baka san malam ba za ka ƙaddarta ni ne.
Allahu akbar.
Sai da ni yakan yi wasu abubuwa na ban mamaki ma, idan na cire takalmi na shiga masallaci, in na fito sai in ga shi ke gyara min takalmina.
Allahu akbar.
Ni kuma sai in waske in ƙi sawa, sai in yi wani kwana, sai ya tafi. Haka duk inda muka je, wallahi abin da zai ci shi zan ci, inda zai kwana nan zan kwana. To malam ko kai ka yi tafiya da shi ko waye zai gaya maka yana da wasu irin ɗabi'u, gaskiya Allah ya ba shi haƙuri. To kuma wannan ina faɗa ne wanda ƙila ma kun fi ni sanin haka. To
Duk wanda ya san malam ya san wannan gaskiya.
To tun da ka ga Malam Adam ya fito ya yi wannan, da ni da irinku da sauran mutane kowa ya yi mamaki, to an kai shi iyaka ne kan abubuwan da suke faruwa. To daga cikin abin da ya sa ya yi wannan huɗuban, ya jima tun bara da abin da ya faru ya faru wurin buɗe masallaci. Ai ya ta faɗa yana cewa lokaci zai yi da zai bayyana ma al'umma. Ba komai, lokaci zai yi. To lokacin da aka buɗe masallacin nan, gaskiya ina cikin wa'inda sai da suka yi hawaye a wurin.
Hasbunallahu wa ni'mal
Na zubar da hawaye, hasali baya na koma can. Kai, Allah ya kyauta. Kai.
Subhanallah.
Wallahi Sheikh, tun da muka tunkaro za mu zo masallacin, na kalle shi, kawai sai na kasa zama a gaban limami. Sai na fita na je a tsakiyar rana ne sallah, kawai ina mamaki.
Subhanallah.
Na ɗaya, ana sauran kwana 4 a buɗe masallacin. Mun dawo daga Abuja da shi sai aka kira mu. Aka ce malam ya zo ana da meeting. Wannan yana ɗauko ma meye dalilin yin wannan abu.
Meye dalilin huɗubar?
Wallahi a gurguje, ni nan yana tambaya ta, ka ga za a buɗe masallaci, ban san wane shiri ake yi ba. Ban san me ake yi ba.
Sai na ce mashi ba komi, mu je mu gani ko me ake. Daga Abuja ya dawo, aka ce mai ana da zama gidan wani bawan Allah a nan Hotoro GRA, wani dattijo, ba laifi ba ne ni in faɗi sunan shi, shi ne Ambassador Koguna. To da muka taho kusan cikin dare, mun shigo garin dai yamma ta yi ƙwarai da gaske. To sai ya ce mu wuce masallaci.
Kai tsaye.
Eh, sabon masallaci. Kamar yadda kuka ji a firarsa cewa a hannun 'yan agaji, ni ina tare da shi, wallahil azim ban taɓa ganin wanda ya rungumo takardu ya ce malam ga tsare-tsaren masallacin da za a buɗe ba. Ni ban gani ba. Kuma in wani ya faɗa cewa da shi aka yi, ni nake tuƙa malam. Inda na gani yana ansa zai ban aje a mota. Ban gani ba. Na sa bakina na tambaye shi, na ce malam wane tsare-tsare ake? Mun je NAHCON inda kuka yi taro, 'yan NAHCON suna cewa za su zo masallaci buɗe masallaci. 'Yan Maiduguri sun kira ka za su zo buɗe masallaci. 'Yan Zamfara sun sanar da kai za su zo. Katsina, mutane da yawa ana ta maka waya. Kuma haka kake cewa ku zo za a buɗe, za a buɗe. To amma ba wani takarda da aka ce malam ga naka ga na baƙinka, ni dai ban ganta ba.
Ko ga abin da za a yi.
Kuma da an kawo ta, na tabbata ni ne number one a lokacin da zai riƙe ya ce ungo. In ko ba ni ba, to ba mu tare, yana ofis ɗin masallaci. To in kuma yana ofis ɗin masallaci bai wuce mutum biyu. Ko dai a ba Malam Aminu ladaninsa na Sahaba, ko kuma a ba Malam Auwal Zakirai na'ibinsa na Sahaba. To amma in aka wuce ofis, in dai muna tafiya ne, to ko an ba ni zan riƙe. Kuma duk wanda suke ganina za su shaidi cewa suna ganina tare da shi a kan sitiyari ina tuƙa ko a motarsa. To haka aka yi. Mun zo masallacin, mun shiga masallacin, muka je ya dudduba haka dai. Ba wani bayani da ake sanar da shi ga yanda za a yi, ga yanayin taron, ga duk bai sani ba. To ikon Allah.
Kamar su wanda aka gayyata taron fa, baƙi da suka zo da 'yan garin Kano da wanda suka zo daga wasu garuruwa. Ya san za a gayyace su?
Na gaya maka ya dai ga sanarwan kamar yadda ya faɗa, tabbas a hannun wani ko ɗan agaji, a hannun shi ya ga takardar sanarwa.
Amma shi ba a ba shi
A zo karan kanshi a ce malam ga invitation da naka baƙin da za ka raba, ba a yi mai haka ba. Ba shi da wannan. Shi yasa bai san.
To amma kamar ai abin da mutane ma suke zato, ai shi ba gayyatan shi ya kamata a yi ba.
To.
Ya kamata a ce a matsayin shi na limamin Sahaba.
Eh, shi ya gayya.
Sahabar da muka santa an kafa ta tun 1999, shekara 26 kenan. A wancan lokacin shekara 25. Kuma Sarkin Kano marigayi Ado Bayero, Allah ya gafarta masa, shi ya naɗa shi.
Ya naɗa
Don haka kowa ya sani, ba a Najeriya kaɗai ba, duk duniya an san shi ne limamin Sahaba. To in kuma wannan masallacin Sahaba ce, to kaga kai tsaye ba maganan ma gayyatan shi za a yi ba.
To.
Wato kenan tun daga wannan lokacin ya fara gane masallacinsa ta Sahaba fa ba ita bace.
Yawwa. Yana cikin abubuwan da ya ta sa shi tunani. Dalili in ɗan mai da kai baya. A baya shi wanda ya gina Sahaban shi ya sami malam cewa ya sanar da shi zai gina masallaci. Na san a firan malam bai ambata haka ba. To kamar yadda ya faɗa, ba lokaci ɗaya ba ne zai fito da komi.
Sosai.
Lokacin ina duba gyaran gidansa da ake yi, don ya ɗauki lokaci mai tsawo da kake ganin shi nan bai da gidan kanshi.
Ya shekara 10 yana gyaran gidan shi, wani ɗan gida a Kundila, irin gidajensu na Kundila. To zuwan muka gani muka tattaru dai aka yi ta gyaran gidan. To muna cikin wannan aikin gidan da zai tashi a gidan masallaci, gidan masallaci ya koma gidansa. To shi ne na taho na zo ofis ɗinsa, sai yake cewa man ga akwai bawan Allah da ya zo zai gina masallaci. A furucin da ya yi zai gina, ya furta zai gina mana masallaci babba. Don wannan da Sahaban ya yi ƙarami kuma ya shiga lungu kuma tare da wasu abubuwa da ke faruwa, malam zan gina maka masallaci.
Shi wato shi kana nufin sabon masallacin?
Sabon masallacin.
Wato tun daga ranar farko da shi Alhaji Adamu Mai Kifi ya zo zai gina masallaci, zuwa ya yi ya tuntuɓi malam cewa malam zan gina maka masallaci.
A lokacin ban san shi ba ni ma. Shin wani ya aiko? Ni dai na zo na ji ana maganan masallaci, kuma malam ya tabbatar man wani bawan Allah ne ya zo zai gina masallaci. Kuma aka zo har ya ba malam tarihin ya ya mallaki filin a hannun gwamnati da irin abubuwan da ya biya, takardu da ma'ana irin abubuwan da zai ba gwamnati ya mallaki abun. A lokacin na yi murna, ina aikin gidan ne na fito na sami mutum biyu da malam da shi suna magana. Mai kifin ne wani ya aiko? Don ni lokacin ban san mai kifin ba. Kai ban san waye mai kifi ba ma, a yi haƙuri ina faɗan sunan don dalili ya sa in faɗa. Ban san waye mai kifin ba ma sai gab da buɗe sabon masallaci. Kawai ina jin shi ne kamar yadda ake faɗa by name. To da aka ɗauko wannan tafiya tai tafiya wanda duk kun ji.
Wato abin da nake so in ƙara tantancewa a nan Sheikh, shi malam ya gaya maka cewa wani bawan Allah ya zo yana so zai gina mana masallaci, zai gina ma malam masallaci saboda wannan ta ɗan yi saƙo kuma ana so a samu wadda ta fi wannan girma da sauransu.
Da sauran bayanai da ya yi masa. Shi ne na ce maka na shigo ofis ɗin na gan shi da mutum biyu, da shi da malam. Mai kifin ne wani ya aiko ne shi ne ba zan tantance ba, don lokacin ni ban san shi ba. To da ya tafi shi ne malam ke maimaita man irin maganan da suka yi da shi. Na zo na same su suna magana, amma da ya tafi sai yake maimaita man irin maganan da suka yi. Na ji daɗi na ce alhamdulillah. To tun daga nan aka yi ta abubuwa shirye-shirye har aka fara ginin masallaci, har aka samu ni nan da kunnena na ji wa'inda suka nuna ba sa son gina wa malam wannan masallaci. Akwai mutumin da na ji yana faɗa da a gina wannan masallacin gara ma a yi stadium.
To kuma Ahlus sunna ne?
A cikin wasu dattawa ne dai.
A cikin tsofaffi.
Eh, ko tsofaffi zan ce, ba dole in taɓa sunansu ba. Yawwa. To akwai wanda suka yi wannan, ya faɗi wannan cewa da a gina masallaci gara ma a yi filin ƙwallo.
Subhanallahi.
To in yana raye, to in bai raye Allah ya ji ƙansa. Amma dai na daɗe ban gan shi ba. To sai na biyu aka samu waɗanda suka taso ca, wanda abu ɗaya ne cikin biyu, ko hassada ko kuma Allah shaiɗan ya jefa wani abu a zuciyarsu.
Subhanallah.
To a taƙaice su ne suka yi ta surutai-surutai har suka kai suka bi hanyar da suka bi suka sanar da Kiristoci da kuka ji malam ya ce an kai shi ƙara. Har Kiristoci suka samu bayanin cewa ai filin nasu ne, suka tafi suka kai ƙara, aka shigar da ƙara a kan me?
Kamar yadda kuka ji, Sahaba ake ginawa.
Ana ƙaran Sahaba.
Yawwa, masjidi. Duk lokacin malam da shi mai gina masallacin da malam lafiya lau ba matsala suke tafiya. Sanda ake ginin, malam kan kira shi ya ba shi shawara.
Na gane.
Yakan kira shi ya mashi addu'a. Hasali in malam ya yi sallan Juma'a zai ce sau nawa muna tafiya daga sallan Juma'a a je a ga masallaci.
Daga Sahaba ta asali.
Ƙwarai. Sannan wasu sun ta zuwa cewa a ba su dama su gina itatuwa, su dasa itatuwa da sauransu. Wasu ma sun sha tambayan malam, malam ya ce a'a, shi wannan ya yi cewa zai gina komi da komi, bai buƙatan hannun kowa. Na tabbata da za ka samu malam za ka samu ƙarin wannan bayanin. Malam na zuwa akai akai ya je ya duba kuma ya ce ma mutane a taya shi addu'a, ganin yanda yake narka kuɗin shi yana wannan aiki.
Allahu Akbar.
To tafiya tai tafiya har aka kai lokacin da malam ya ba shi shawara ma ya gina ɓangaren mata. Inda zai ji wannan, tsakanin shi da Allah ya san malam ya ba shi shawaran. Sabida ni cikin rakiyan da nake ma malam yake cewa ina wurin mata.
Kai kana wurin ma?
Ina wurin malam ke faɗa. To kuma waya ya sa ya kira shi, a gabana aka yi, yake gaya mai bai ga wurin mata ba, kuma yake tambayan ma'aikatan ina ne, ai ya kamata a ce mata ma suna da haƙƙi, suna da kaso a wurin. Dalilin da in ka je masallacin za ka ga an gina ɓangaren mata.
Akwai ɓangaren mata.
A lokacin malam ana gini, wallahi inda zai taka ya hau ba mu iyawa.
Allahu Akbar.
Duk ni in na hau sai in ga kaman jiri zai faɗo dani.
Amma zai hau.
Amma haka zai ɗas ɗaf ɗaf ya hau har saman ginin, yana tafiya a kan bulo, malam da kanshi.
Allahu Akbar.
Yana kewaye wurin, haka dai za mu bi
shi. Ka ga duk wannan na nuna cewa shi ke da ruwa da a cikin wannan
tsaki. Ya saki jiki kuma a yanda ya sani ana gina Sahaba ne, sabida ga ma allon nan an sa ɓalo-ɓalo.
Ai kaman allon ma ya daɗe a wannan wurin.
Ya daɗe.
Cewa
ya daɗe, duk mutane ana addu'a kaman yanda kuka ji. To duk wannan duk bayani ya gabata.
Sahaba Mosque.
Ni kaina ina da shi, hoton shi ina da shi a wurina.
Ya jima sosai a wannan wurin.
Kuma duk wanda ya san wurin ya san an kafa billboard a wurin. To tafiya tai tafiya, duk in yanke muku sabida wannan ba nan in kai ku
yawwa. Yawwa, da kenan daga lokacin da suna tafiya al'amura komai na tafiya tare, babu wani matsala. Kaman yaushe aka fara samun matsala? Meye matsalar da ta kawo da
Yawwa, kusan kaman yanda Sheikh Adam na gabatar maka a baya, ka san wai kukan gaya mana ku malamai duk ma'abocin ni'ima bai rabuwa da masu hassada.
Sosai.
To gaskiya mu abin da muke fahimta kenan.
Wannan hadisi ne ma da yawan malamai sun ambaci
Abin da muka fahimta kenan, wasu daga baya sai suka fara jin damuwan cewa a gina wurin nan a ba malam.
Saboda wuri ne mai girma, mai jan hankali.
To daga ciki su ne fa muke tsammani su suka shiga cikin al'amarin.
Subhanallah.
Suka fara shiga, kuma ba su fara shiga ba sai da abu ya kai iyaka.
Nihaya.
Ina aikin wani gida da nake gyarawa zan zauna a can Kano, plumber da yake min aiki. Mun je siyo kaya da shi, duk da ka san labari irin wannan sai ka tabbatar, amma dai maganan da ya min cewa sukan yi ma mai masallacin aiki. To labarin da ake kai masu da shi mai gidan nasu cewa ai malam wasu kan biyo ta hannunsa da sunan za su ba da gudunmuwa su ba malam, sai malam ya amsa ya riƙe.
Subhanallah.
Wasu su zo za su dasa, ko ya ce ma wasu su je yana nema a zo a dasa bishiya, malam ya riƙe. To me yasa na ɗauko maka wannan? Cewa masu kai labarai
don shiga tsakani.
Yawwa, a lokacin.
Hidima ta annamimai.
Yawwa, sai na ce mashi kai a ina ka ji? Ya ce wallahi suna aiki ne a wurin wani wuri, wurin mai gidansu.
To.
Sai ake kawo labaran nan, sai na ce mashi to wanda ya gaya ma wannan, to wata rana za su yi shari'a gaban malam, ai gaban Allah da malam. Na ce dalili, inda malam kuɗi yake so, ya je inda zai samu kuɗin. Akwai wani labari da ya bani zuwansa US, dawowansa, ba zan baku ba, na ɗauke shi a matsayin sirri, Amma labari ne wanda da malam kuɗi yake so,
Ƙwarai da gaske. Allahu akbar.
To ina jin zai iya dawowa a matsayin shi na biloniya.
Allahu akbar.
To amma me, shi ba zai so in faɗa ba, amma sai ya gwammace ya haƙura da kuɗin don Allah ya shiryatar da waɗanda za su ba shi kuɗin. Ma'ana su samu ilimin da za su bi addinin Allah da sunnan manzonsa. Ya nuna musu shi yake buƙata ba kuɗinsu ba. Kuma ya haƙura.
Allahu akbar. To yanzu akramakallahu, cikin waɗannan abubuwan da suka faru.
To kafin kai tambayan dai in rufe maka, hassada da wa'inda suke amfani da munafunci su suka kutsa tsakanin malam da shi wannan bawan Allah, har suka nuna cewa ma'ana su suka sa kar ma ya kuskura kenan ya ba malam masallaci.
Suka shiga
Don ba ni ba haka na san su ba aslan, ba haka na san su ba.
Allahul musta'an. Allah ya raba mu da annamimai.
Amin.
To yanzu kenan akramakallahu, a wannan bayanin naka ya nuna cewa an zo an shiga tsakanin malam da shi Alhaji Adamu Mai Kifi kafin a kai ga ƙarƙare ginin masallaci. Wannan ya sa sai takun ya fara canzawa, wannan ta kai ma har da aka zo za a buɗe masallaci. A cikin bayananka malam bai san yaya za a buɗe masallaci ba. Su wa aka gayyata?
Yawwa.
Su sarkin musulmi da sauran baƙi da suka zo, su shugaba Bala Lau, su Malam Kabiru Gombe da sauran malamai, duk malam bai san ma an gayyace su ba.
Wa'innan dama tambayan da ka yi ɗazu ne na ɗan ɗauko ma cikin abin da ya dami malam. Ganin yadda aka ɗauko tafiyan, abin ya zo ya canza. Duk da haka malam ya yi haƙuri. Shi ne na ce maka da muka taho, mun zo masallacin ana gab da buɗe shi, bai wuce 'yan kwanaki ba. Gayyatan da aka yi mai kenan za a zo a yi meeting. To da muka taho shi ne na ce ma mun tafi masallacin. Da muka je masallacin, sai muka ya duba ya shiga ya ga an sa wuta komi. To yana dai mamaki ya za a yi, ya za a yi. To duk da haka dai ya je. To da muka fito.
A lokacin da an riga an sa ranar buɗewa.
Eh, a lokacin an sa ranar buɗewa, amma ya za a yi bai sani ba. To da aka taho sai muka hangi mutum huɗu na zuwa. To ni a nan ne na san ma waye Mai Kifi. Shi yasa na ce ma by name nake jin shi. Da muka taho sai akwai wani ɗan uwa cikin 'yan agajin malam.
Shi ranar ne ka ce kun dawo daga Abuja musamman.
Yawwa, sabida taron.
Saboda taron, na'am.
To mun tunkaro haka sai muka ga mutum huɗu sun fito ɓangaren mata, inda ake gina wa mata, suna tahowa. Shi yanda yatsuna suke haka, ma'ana Mai Kifi na ɓangaren hagu haka. Ga wani cikin ma'aikatan shi, ga wani, ga wani, su uku. To malam sai ya tunkari wurinsu. Ka ga ka san a zuciyar malam ba wani abu. Yana zuwa, amma abin da yake gaya mana, in ya kira Mai Kifi baya ɗaukan wayan shi.
Kafin buɗe masallaci.
Eh, Abubuwa tunda suka zo kusa, ba wani contact da shi.
Kawai sai dai yana ganin ana shirye-shirye.
Amma duk da haka dai yana mai kyakkyawan zato, abubuwa ne ƙila sun mai yawa, abin da ya gaya mana kenan. To da ya tunkari wurinsu, to ka san dama in za ka fara gaisuwa ai a sunna ce ka fara ta dama.
Sosai.
To malam ya gaisa da na yawwa Yawwa, ya gaisa da na farko, na biyu, na uku, sai ya gaisa da mai kifi.
Yana cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tayammun.
To a lokacin ne sai ake ce min shi ne mai kifi. To sai na san shi ido da ido. To daga nan bayan mun koma sai aka sanar da mu cewa akwai meeting a gidan wannan da na gaya ma, wannan dattijon da yake Hotoro. To shi ma kanshi dattijon, malam yana mu'amala da shi na alkhairi, bai san da wani abu ba shi, yakan je ya gaishe shi, yakan hasali ma a masallacin shi Sahaba, tsohon Sahaba, yana sahun gaba kuma yana cikin
Da haka shi ma dattijon mamun malam.
Kuma yana cikin kwamitin amintattu na Sahaba wanda su ne Su ne kuma kwamitin da malam ke zaton da su za a yi shiri don buɗe sabon masallaci.
asali. Na gane. Da haka shi wannan dattijon da aka yi sanya meeting a gidansa su ne amintattun malam.
Yawwa, to ya ɗauka kwamitin amintattun nan nasa na Sahaba su ne za a yi meeting da su, tare da su a wannan gidan da shi mai buɗe masallacin. Wallahi malam bai san da wani malami ba da za a zo a buɗe a tattauna meeting ɗin nan. Kawai dai yayi tunanin wa'innan ne za su zo su haɗu a gidan da shi mai masallacin da ya gina A tattauna.
Wanda ya gina masallaci.
To muka taso ni da shi a mota, daga ni sai shi. Muka tafi gidan. To tunda za mu tafi sai ya fara fahimtar cewa ina su wane, ina su wane, duk ba a gayyace su ba. To sai ya fara zaton ko suna cikin gidan ne. To da muka je a farar motar nan tasa da ka sani, da muka shiga gidan sai na sa ta na yi parking haka, sai ya ce jira ni, sai ya shiga cikin gidan. Na san inda sukan zauna da dattijon su tattauna, sai ya shiga ciki. Shiga cikin da zai yi, ina zaune sai na ga wannan mutumin da na ce an gaya min shi ne mai masallacin, sai na ga ya fito.
Daga cikin gidan.
Eh, da ya fito sai ya hau boot ɗin mota na sai ya zauna.
Motan malam.
Motan malam da na kawo shi.
Shi malam ya shiga cikin gida.
Ni dai Na ji sauti yana cewa ga nan ya iso, ga nan ya iso. Wa yake gaya ma, da wa yake yi, ko ba da malam ɗin ba ne, na dai ji kalman ga nan ya iso. To Sai ina ta jin motsi a bayan mota, da na buɗe ƙofa sai na fahimci shi ma ashe bai san da mutum ciki ko ya ne.
Bayan malam ya shiga gidan. Bai san da mutum a motar ba.
Eh, ma'ana sai ya sauka, wataƙila kar in ji damuwan ya wani ya zo ya hau min boot ɗin mota, sai ya sauka, sai ya can na dai ga yana ta waya. To a wannan halin ina zaune, a yi haƙuri zan faɗa su wa'innan malaman nasu namu, Allah ya ƙara musu daraja da ɗaukaka, ya karɓa musu ayyukansu baki ɗaya.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Sai na ga Professor Sani Rijiyar Lemo ya shigo, sai na ga Malam Abdulwahab ya shigo, Malam Aminu Daurawa ya shigo.
Amin ya Rabbi.
Ina mota ina kallon su suna sauka.
Kowannensu ya zo daban-daban.
Eh, sun zo. Can shi akwai shi wannan Dr. Abdulkadir Isa, ban gan shi ba amma na ga ya fito. Ban dai ga zuwan shi ba amma na ga ya fito.
Wayannan malaman su ma an gayyato su.
Yawwa, na gan su.
A cikin taron.
Eh, sai Dr. Bashir.
Dr. Bashir
Eh, shi ma Alfurƙan. Shi ma na ga ya shiga ciki. To gaskiya ni da ba malam ba, a yi haƙuri da ya sa dalili ya sa na faɗi sunan.
Da ba malam ba, na yi mamakin dama da su ake tarurrukan wa'innan, na kuma san tabbas shi ma malam bai san da su ba, bai san da su za a yi meeting ba. To amma tunda ka gansu za ka yi zaton dama alkhairi ne, ai ka ga irin manyan malamai sun zo.
Babban taro haka na masallaci.
Yawwa, za a tattauna a yi wasu abubuwa. To amma me, ni da nake tafiya da malam ban taɓa jin dai an ce wa'innan su ne mutanen da ake tattaunawa da su ko kuma an gayyaci malam ba. Hasali ma abin da ya bayyana man, na fahimci kamar sun daɗe suna zama kan shirye-shiryen, amma ba a taɓa zama da malam ba. Tambayan da na yi ma malam kenan, malam wa'innan malaman dama da su ake shirin? Ya ce wallahi bai sani ba sai da ya zo wurin. Bai kuma san da su za a yi meeting ɗin ba. Sannan abin da ya zo mai dama an daɗe ana tattaunawa shine ba a taɓa kiransa ba. To abubuwa sun faru a wurin.
Wato duk meetings ɗin da aka yi ba a taɓa kiransa ba har aka zo na ƙarshen da
To shi tambayan ma da ya yi cewa dama an daɗe ana tsare-tsare shi bai sani ba, ba kuma ko ɗaya cikin 'yan kwamitinsa na Sahaba, ba ko ɗaya.
Amma wannan maganar kaman la yalzam ya zama cewa su waɗannan malaman namu, Allah ta'ala ya ƙara musu girma, ya kare musu imaninsu. La yalzam cewa da su ake waɗannan tarurrukan, ta iya yiwuwa ƙila yanzu a matsayin shi na bawan Allah, mutumin alkhairi, ya gina masallaci, masallaci ɗakin Allah. Ka ga duk malamin da aka gayyato shi taro, malam wane muna gayyatan ka taro na shirye-shiryen buɗe masallaci, ai zai zo. Shi ma malam ɗin idan misali aka zo ana ginin masallaci ko za a yi shirin buɗe masallaci, tunda dai aikin alkhairi ne, ka ga in an gayyace shi za shi. Sawa'un musamman bai san mene ne ke akwai ba.
To dama
To kamar muna iya cewa an riga an ɓata tsakanin malam da shi Alhaji Adamu Mai Kifi. Don haka wannan ya sa aka sanya shi ya shigo da malamai wanda yake an san cewa kan malamai yana haɗe ne, musamman dai a irin garin Kano, gari mai albarka. To ka ga su yanzu masu wannan shige da ficen kenan sun ingiza shi Mai Kifi har ya je ya shigo da malamai 'yan uwan shi malam wanda suke abokan da'awa, abokan gwagwarmaya a cikin wannan karantarwa da ake da yaɗa sunna.
Wato malam, kamar yadda yake ce mana kalamuka mausul, kana ji? Akwai abubuwan da za ka yi tambaya da yawa akan zuwan wa'innan bayin Allah malamai. A matsayinka na wanda duk abin da za a yi a baya kai ake nema. Ka gane? Me yasa na ce kai ake nema? Za ka ji daga baya. Na farko, kai aka kai ƙara kan don me za a gina masallaci.
Haka.
Na biyu, kai aka zo aka sanar ma za a yi Masallaci.
za a gina maka masallaci. Haka.
Kuma na uku, bini-bini ana tuntuɓan ka sai da an san kai ke unguwan.
Aka sa ma masallacin sunan masallacinka.
Daga baya aka canza.
Kamar yadda aka ce.
Yawwa.
Kamar yadda aka ce za a gina maka masallaci.
To Akwai To idan Idan a ce wasu suka shiga ciki aka gayyaci malamai don a yi tsarin da za a yi.
Kuma aka kafa allo aka ce proposed Sahaba.
Ai ina ga ba laifi ba ne a sanar da kai cewa malam za mu yi taro da malam wane da malam wane da malam wane.
Ya kamata.
Amma baka sani ba a matsayinka na kai misali.
Ba za ka
Sai da ka zo wurin sannan sai ka ga wane da wane da wane da wane, kuma duk cikinsu ba wanda ya taɓa ɗaga waya ya kira ka misali.
Kawai an shirya wani gadan zare dai da za a haɗa A zo wasu abubuwa su faru a ɓata tsakani, su kuma masu neman biyan buƙatarsu su samu biyan buƙatarsu.
To wallahu a'lam. To a nan yawwa a nan me yasa Maka me yasa ma ni zan tsaya maka a nan Ba zan iya cewa me suka tattauna a ciki ba. Abin da zan iya gaya ma, na ga shigansu, ina mota, tunda ba muhalli ba ne da zan shiga. To amma a zamana ba wani ɗan kwamitin malam ko board of Trustee nashi na Sahaba da ya shigo ciki.
Da yake cikin taron.
Amma na
Sai wannan dai bawan Allah dattijo da ake Gidan shi.
Sai shi. To sai kuma da malam ya shigo ya ce, ya fito ya ce man ya samu na'ibin shi Dr. Getso a ciki tare da dattijon da ya shiga.
Eh, shi ambassador.
Yauwa, sai Professor Salisu Shehu wanda yana cikin limamin, shi ma ya taho.
Yawwa, na ji baka ambace shi ba.
To a lokacin da muka dawo da shi ya shiga mota
Bayan an gama taro.
A fuska na ga yanayin, ka san kana tare da mutum da ka zo za ka fahimci fuskan shi.
Dole za me ke Ƙwarai da gaske.
To a nan ne nake mai tambayoyi, ya ce wallahi bai san da su zai zama ba. Har a nan ne yake gaya min cewa wani da aka tashi a meeting ɗin aka sa shi mai masallacin ya magana. Da aka gama sai aka ce, to malam, kai me za ka ce? Sai ya ce me yasa to ni? Me yasa ni?
Ga malamai nan.
Eh, sabida an san kenan ina da haƙƙi. Sai aka ce kai me za ka ce? To shi ne malam ya yi maganganu, me ya faɗa me ya faɗa ba ni a ciki. Ya faɗi maganganu.
To amma lokacin da a wannan taron da aka yi wanda yake shi ya kai ga zuwa buɗe masallaci, shin da gaske ne malam ba a gama taron da shi ba ya yi fushi ya tafi?
A'a, tare suka fito.
Duk tare suka fito?
Tare suka fito, sai dai ni dai Akan idona sun fito, har ɗaya daga cikin malami ke cewa malam ka yi haƙuri, na daɗe kaman ban da lamban ka, ban son faɗi sunan shi.
Da haka kai a kan idonka suka fito? Na gane.
Eh, a gabana yake cewa malam an daɗe ban da lamban ka. Tare suka fito kuma har suka fita suna raha.
To yanzu akramakallahu, bayan taro kuma bayan an zo an buɗe masallaci, shi dai malam daga wannan abin da ke faruwa kenan za a iya fahimtar masallacin nan yadda shi malam yake tsammanin masallacinsa ne. Kawai kamar yadda aka yi masa alƙawarin za a gina masa sabuwar masallaci saboda ta ƙara fitowa waje wadda ta fi wannan girma, tare da yana gudanar da masallacinsa shekara 25. To daga wannan lokacin an zo an ƙaddamar da masallaci, kuma masallaci falillahil hamdu wal minna, baƙi sun zo daga wurare mabambanta, manyan malamai daga ko'ina a ƙasar nan sun halarci wannan wuri, kuma an yi wa'azoza, an faɗakar, an buɗe masallaci. To buɗe masallacin da aka yi, a matsayin wane ne limamin masallacin?
Yawwa, to abin da na sani cikin tambayan da na yi ma malam a nan taron da suka yi, sun zartar cewa limaman su uku ne.
A taron?
Eh, a cikin bayanin da malam ke gaya min kenan, cewa sun nuna mai limamai su uku ne. Number one shi, number two Professor Salisu Shehu, number three Dr. Getso. To daga wannan fitowa sai shirye-shiryen taro. To daga kafin a buɗe, ana gab da buɗewa, malam ya yi tafiya Abuja, ni ina Kano, a jirgin sama ya yi. To da ya sauka a filin jirgin Aminu Kano, ni na ɗauko shi. Abin da ya ce min, dama ya gaya min a waya in zo da wuri zai sauka, suna da taro a ofis ɗin DSS. Da shi ana gab da buɗewa, kaman kwana ana gobe ne ko jibi za a buɗe. Sai ya ce suna da shi, an ce da mai masallacin wanda ya gina ana gayyatan su. In zo in ɗauko shi da wuri. To na tafi da wurin sai ya samu jinkirin jirgin sama. To a nan ma in nuna maka ka gane zuciyan malam.
Duk da haka ya damu da abubuwan da ya gani, to amma ya share. Yake ce min idan ka je wurin taron, in za mun tashi da ni da shi mai masallacin.
Shi wanda ya gina masallacin.
Zan shiga motarsa, ka gane? Motarsa zan shiga, zan ce mashi kai za ka kai ni gida, kai kuma Malam ka biyo mu a baya. Sai na ce malam ya yi.
Na gane.
Malam ya yi, na ce na yi farin ciki. Sabida me? Ya fahimci an shiga tsakaninsu. To kuma a lokacin da za su zauna yake cewa motarsa zan shiga. To ikon Allah mun je wurin aka ce ai shi ya riga ya fita. Sai da malam ya samu canjin jirgin sama. To aka ce ya fita, to da a ce ma an yi tunani, ni a nawa tunanin da an iya ba shi dama a ce ya je kafin malam ya iso sai a kira shi ya dawo. To wallahu a'lam, ƙila shi ma zuruf nashi suna da yawa, ya tafi sai bai zama an tattauna da su tare a lokaci ɗaya ba. Amma shi ma a nan a DSS office shugaban na lokacin, don an canza shi yanzu, ce ma malam yake bayanin da aka yi min ku uku ne, kai ne limami na farko, kai za ka yi huɗuba.
Ya salam, na'am.
To sai malam ya ce mashi a'a, ai mu a tsarinmu in za a buɗe masallaci sarkin Kano ke huɗuba. In ba zai yi ba, an ce man sarkin musulmi zai zo, ka ji an ce man, maimakon tambayan da ka yi a ce malam ne ya gayyace su. To in ba zai yi ba sai ya ba ma sarkin musulmi. To in su suka haɗu suka ce ni in yi sallah, falillahil hamdu sai in yi. A haka aka sani, a haka aka tsara, har a nan an tabbatar malam ne number one shi zai huɗuba. To ranan buɗewa mun rako malam daga gida.
Wato kaman dai malam shi ne babban limamin masallaci.
A haka ake.
Sai daga shi na'ibinsa na farko Professor Salisu Na'ibinsa na uku Dr.
Shehu. Sai Shehu.
Getso.
Eh, haka aka yi. Kuma da muka taho ranan buɗewan muka shiga masallaci, to shi ne na ce ma da na ga abun da ke faruwa hankalina ya tashi, don a gabana na ji an aiki wani a je a ɗauko ma Professor Salisu Shehu alkyabba. Tun daga nan fastagrabtu. Sai na ce a'a, ta gabana mai nemo alkyabban ya wuce. To shi ne ka ji na baka da na ga yanayi sai na koma baya, kawai hawaye ke zubo min. Na biyu, da malam ya shiga masallacin.
Ga wanda aka ce babban limami.
Eh, sai na ji ana a je a ɗauko ma wani alkyabba.
Kai da kunnenka ka ji.
Da kunnena kuma ta gabana ya wuce.
Kuma aka tafi za a ɗauko.
Ƙwarai da gaske. Kuma ya dawon ta gabana na ga ya zo ya shiga da alkyabba. To a lokacin ina tsaye sai na ga Dr. Bashir ya fito, Alfurƙan ya fita masallacin, ba da shi aka yi sallah ba.
Allahu Akbar.
Kowa ya san haka.
An ga bayyanansa lokacin da
har ya yi nasiha. To sai na ga ya fita ya tafi. A zuciyata na ce to ina jin Dr. Bashir shi ma
ya fahimci
wani abu. Ni haka na ɗauka. Ya fahimci akwai canje-canje, wallahu a'lam, ban san zuciyansa ba. Amma na yi ta tambayan kaina ya aka yi ya fita, ƙila shi ma ya ga abin da bai mai daɗi ba.
Allahu Akbar.
Ni kyakkyawan zaton da na yi mashi kenan. To da ya fita can an fara bayanai, ana bayanai, ana bayanai. To sai na ji wani malami ya zo ya anshi bayanan hannun wanda ke bayanin.
Kamar MC kenan na jagorantar taron?
MC, ƙwarai da gaske. Sannan malam da ya shiga masallacin ba a sahun gaba aka ajiye shi ba.
Shi
ba a sahun gaba aka ajiye shi ba. Don ka lura ko da aka kira shi zai fito da za a gabatar da shi gaban cikin limamai, ai sai da ya tsallako. Da ka kalli bidiyon za ma ka gani, sai da ya tsallako ya zo.
To da haka yanzu ga shi an zo ana buɗe masallacin
Damuwan ka ga suna hawa, suna hawa.
Za a buɗe masallacin Sahaba. Malam Muhammad ibn Uthman daidai wannan lokacin a matsayin shi na limamin masallacin Sahaba shekara 25 ko da shida, Amma an zo za a buɗe masallacin Sahaba, shi ko sahun gaba bai samu alfarman shiga ba.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Kuma duk in masu saurare na suna ji za su ba da shaida. Akwai bayin Allah cikin malamai waɗanda suka yi bayani.
Bidiyon ma ko yanzu yana media.
Kowa ya ɗauka, da ka rubuta buɗe Sahaba za ka gani. Akwai malaman da aka sa suka yi nasihohi, a nasihansu malam ɗin suke yaba. A nasihansu shi suke yaba kuma suke fatan alkhairi.
Saboda an san dai masallacin Sahaba masallacin
Don cikin masu nasihan akwai wanda ya faɗa ya san limamin masallacin nan wanda yake limami bai san tsarin ba. A wannan bayanin ne da yake yi yana ya san limamin nan fiye da shekaru kaza, ba inda zai je ba zai huɗuba ba, kaza kaza kaza. Sai wani malami ya ce ranka ya daɗe, za a sanar da masu sallah, sai ya anshi yake wannan bayanin.
Daidai sanda yake sai aka karɓi mic daga hannunsa.
Sai ya karɓa. To a lokacin shi na gaya maka.
Wato sanda yake bayani akan Sheikh Muhammad ibn Uthman, gashi ya san shi,
Yana faɗan wannan limami ba inda ba zai faɗa.
Ana duba wannan bidiyon.
Duk gashi nan za a gani, ai ba abu ba ne da nake faɗa ba daidai ba, kowa zai ji. To kaga wannan duk ya isa ya haifar ma da malami damuwa.
Sosai.
Sannan ni dai ina wajen har aka yi taron har aka gama, ba wanda ya ce ma malam zo kai kalman godiya ga baƙinka.
Har aka gama.
Ba a sa shi ya faɗi kalma ko ɗaya ba. A ce ma tunda an sa wasu limaman su yi wa'azi ko a kira shi ma ya ɗan tofa, bai yi ba. Ba a ce zo ka miƙa godiyarka ba ga baƙi ko kuma akwai wani kalma Sheikh da za ka faɗa, babu. Duk ba a yi wannan ba. Yana cikin abin da zai haifar mai da damuwa. Amma duk a lokacin ya danne, ya yi haƙuri, bai nuna ma kowa damuwa ba.
Sai fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum.
Da aka zo sanarwa sai muka ji, duk za ku ji ba sai na maimaita ba, aka sanar sai abu ya canza ga yanda ya ji a zamansu can gidan nan, gidan dattijon nan, taron da suka yi da yanda ya ji a ofis ɗin DSS, sai ya ji abin kuma ya juye cewa limami na farko sai aka faɗi wani ba shi ba.
To, wato tun wurin sanarwar ma an sanar da cewa ba shi ba.
Eh, daga nan abin sai ya juya. Sai aka ce limami na farko wane kuma shi zai huɗuba. Duk za ku ji.
Wane ne limami na farkon da aka
Shi ne limamin da aka sani. Dama su uku ne, Professor Salisu Shehu ya mutane sallah. Kowa ya ji. Eh, sai aka ce shi ne liman na farko. Limami na biyu, ina ka fito ya faɗa kaza, ina za ka kaza, duk kowa ya ji. Shi ne Sheikh ya faɗi sunan malam. Limami na uku shi ne. Sannan dukansu rotation za su riƙa yi. Ma'ana ka ga
Duty duty.
Eh, to abin gaskiya mutane sun shiga damuwa, don ni nake waje da yawa tun a nan mutane na ga wani dattijo da fararen kaya, wasu mutane suna rakon shi. Abin da yake cewa a gabana, haka za a yi ma Malam bin Usman, haka za a yi mashi.
An zo kana gudanar da masallacinka shekara 20 tun 1999.
To.
An naɗa ka limancin nan, an zo an ce za a gina maka masallaci.
Kaga
An gina, an sa ka rufe naka masallacin.
Da good. Kuma
An gina masallacin, an zo an zauna an ce
To ka duba duk Malam Adam.
Kaza. An zo ranar buɗewan Ba ka da alfarman da za ka je ko sahun gaba.
Ba sahun gaba, sai da aka kira shi sannan ya fito suka jeru su uku.
Ka tofa kalma a matsayinka na international To
malami. abin da gaskiya inda ma ni nake ganin haƙurin malam, wataƙila da ni ne a wurin ba zan iya wannan haƙurin ba. Ka duba aka kira su, na'ibin shi na uku ɗalibin shi ne, kuma shi ne na'ibinsa na Sahaba dama. To in ma da za a yi ma malam adalci, sai a ce ma malam shi ne na farko, na'ibinsa na biyu. Ka gane ai? To amma duk da haka aka ce na'ibinsa.
Ai ba ma maganan adalci ba, ai in dai maganan Sahaba ake yi, to maganan ma a ce an naɗa shi ko ba a naɗa shi ba, ai ba ita ake ba.
To.
Shi dama ai shi ne limamin Sahaba.
Ƙwarai.
In dai masallacin Sahaba aka gina, to ai
To a cikin
kuma a masallaci liman shi ke da wuƙa da nama.
Cikin abin da Cikin abin da Gaskiya cikin abin da har nake tambayan malam, yake ce min akwai zaman da suka yi, ina ga wancan na farkon wannan ɗin da suka yi, wani malami yana cewa ni na ba shi shawara ya canza Sahaba, ni na ba shi shawara.
shi zai komai. kowa ya san wannan.
To waye wannan? Malam na da ku ɗalibai akwai abin da ba zai fayyace muku ba sabida me? Ƙimanta malaman da yake tare da shi.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Sannan akwai wanda yake fitowa yake gaya mashi cewa ai malam ka bar unguwan nan mana, don me? Kana ji ai.
Ya bar unguwan nan, unguwar tasu.
Yawwa.
Da ya kafa markazinsa.
Yawwa.
Ya shekara 24
To me hikiman wannan magana? To gaskiya wato ka gane Malam Adam, mu ce ka san mu ɗalibai dole za mu sa ƙwaƙwalwarmu mu yi ta nazari a kai.
yana karantarwa, yana gina ɗalibai, yana huɗubobi, yana azuzuwa fusulul khassa da sauransu.
Ni ina ganin to a nan kar Kanawa su ce ina taɓa su, ko ni ma Bakanen ne. Na tabbata in mu
Kai Bakanen Bazazzagi ne.
Na tabbata in mu 'yan Zaria ne, a ce malam haka duk za mu haɗa kai ne.
Sosai.
Muna da wannan karan.
Sosai.
Gaskiya za mu haɗu ne, mu haɗu gaban malam.
Sosai.
Kuma in ma mun ji cewa shi ne a wuri za a wancakalar da shi, za mu haɗu ne mu ce ba mu yarda ba.
Sosai.
Mu ƙarfafe shi. To mun yi zaton manyan malamai da wa'innan malamai, malamanmu da suka zauna da shi, mun yi zaton za su haɗa kai su faɗakar da wannan bawan Allah mai wuri, su nuna mai fa ga abin da ya dace ya yi.
Malam ya samu irin wannan kara ɗin.
To tare da ba mu san meye shirinsu nan gaba ba, amma ni dai personally ni haka na ce.
Wala'alla ƙila yana da alaƙa da irin bayanan da su ya zo musu.
To ni kuma
Wala'alla ƙila ba su da masaniyan cewa an gaya masa cewa za a gina maka masallaci.
To ko yanzu Malam Adam, ko ba su da wannan bayanan, mutumin da yake unguwan fiye da shekaru, ko in ce shekaru masu yawa, kuma aka zo wannan tafiyan, kuma kun san an sa billboard na Sahaba ne, daga baya aka canza.
Ƙila ba su da irin wannan bayanan.
Ai ɗaya daga cikinsu da ya fira da shi ya ce ni na ce ya canza sunan. Me yasa ya ce ya canza sunan? Ka gane? To shine na ce inda mu ne nan za mu haɗa kai ne mu faɗakar da mai wurin nan cewa ka miƙa abin nan yanda ka ce waƙafi hannun bawan Allahn nan. Wallahi da wanda ya gina masallacin nan da ya huta.
Da kuma ya hutar
Da ya huta, kuma da ya ga tafiyan ta fi mashi. Ai ita tsohuwar Sahaban, wa'inda suka gina, bayin Allahn da suka gina, waye ya taɓa sanin su?
Babu.
To sabida da suka yin sun miƙa ne kawai suka kau da kai. To da abin da ya yi kenan, ko abin da malaman suka sa ya yi kenan.
To amma kar ka manta kuma kafin kusan dalilin shigowansu, wato cikin abin da muke fahimta, wallahu a'lam, an riga masu annamimanci, masu kai magana Sun riga sun yi ƙoƙarin kutsawa tsakanin malam da shi Alhaji Adamu Mai Kifi, wanda kuma dama alaƙa tsakaninsu ba wata personal alaƙa ba ce ta maigida da yaronsa.
an huta.
Shi ba maigidan malam ba ne.
Alaƙa ce ta addini.
Malam ba yaronsa ba ne. Alaƙa ce ta wannan ni limaminka ne, kai mamuna ne, wanda a cikin mamun nan ana iya samun masu arziki, ana iya samun 'yan kasuwa, ana iya samun 'yan boko, ana iya samun ɗalibai na addini, ana iya samun kowa ma.
Eh.
To don haka shiga tsakaninsu aka yi.
To kuma a nan shi yasa zan wata magana a nan kafin mu je iya inda za mu je. Kira ne ga shi wannan bawan Allah da a ce tattaunawar mu za ta kai gare shi da su kuma wanda suke tare da shi. Malam yakan faɗi wata kalma yake cewa ina tausaya ma Alhaji Adamu Mai Kifi, ina tausaya mashi. Ko kwanan nan ko jiya sai da ya gaya mun kalmar, ya ce me yasa? Ya ce an kasa barin shi ya huta shi kanshi. Ɗaya kenan. Sannan mutum Allah ya sa ka narka kuɗi
irin wannan masu yawa a gina markazi.
To a ce kuma wasu na control ɗinka har su kai ka ka kasa yin abun, ma'ana ka samu yawwa.
Har a zo ana nema Yanzu ana harin fa, ana nema a hari shi asalin aikin.
Eh, ƙwarai.
Wanda a nan aiki na iya lalacewa.
To ga wannan, bisa ga wannan
Saboda malamai sun faɗa cewa aiki yana iya lalacewa tun kafin a yi shi.
Ƙwarai.
Haka nan yana iya lalacewa a lokacin da ake yin sa.
Ƙwarai.
Kamar yadda yake iya lalacewa bayan an yi an gama.
To bisa ga wannan ni
Kowannensu akwai nassoshi da maganganun malamai a kai.
Shawara ce, don ban isa in yi nasiha ba don ni ba malami ba ne, ɗalibin malaman ne. Shawaran da nake ba shi Alhaji Adamu ko wani na kusa da shi da waɗanda suke tare da shi, yanda Allah ya ba shi wannan kuɗi ya yi wannan aiki, na ɗaya dai dama Allah zai tambaye shi ina ya samo kuɗin.
Sosai.
Kuɗaɗen shi dan Annabi ya gaya mana.
Ƙwarai da gaske.
Ɗan ƙafafuwan ɗan adam ba za ta mene ne?
La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in.
To sai an tambaye shi abubuwa huɗu.
An malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu.
Dukiyarka Ina ka samo shi, kuma sabida me ka ci da shi? Za a tambaye ni, za a tambaye shi, za a tambayi kowa ko waye.
Sosai.
To bisa ga wannan gashi Allah ya ba shi da yawa, ka ga tambayoyin da yawa kenan. To in ko haka ne har Allah ya sa maka imani ka gina masallaci, wallahi kar ka yadda wani ya ɓata maka aikinka. Na ɗaya, Lokacin da za ka fa shiga ƙabari, sanda za a zare ranka ba su a wurin, ba za su iya cewa a'a a bar shi tukuna.
'Yan kawo magana. Ba abin da za su iya yi.
Ba abin da za su yi. Sannan kai kaɗai za a ɗauka tilo, daga kai sai aikinka a sa a ƙabari, ba wanda zai iya maka komi a wurin. Sannan hisabi kai kaɗai za a yi ma, ba wanda zai iya ma komi a wurin. To sabida me za ka yadda wasu su zo su gurɓata maka aikinka? So ni inda Allah zai sa wannan tattaunawan da muke da kai Malam Adam ya kai ga shawarwari na, wallahi ka koma ga Allah, ka yi abin da Allah ke so, duk ka bar masu ɗora ka a shawarwari wanda bai kamata ba.
To ai akramakallahu, ni ina ma da ƙari.
Masha Allah.
Ka ga tsakani da Allah, a ce mutumin da ya assasa markazinsa, duk ƙasan nan da maƙwabta ba wanda bai san Masjidus Sahaba ba. Da an ce Masjidus Sahaba, Malam Muhammad ibn Uthman.
Sosai, sosai.
Ya rayu a wurin nan tsawon shekara 26. A daidai wannan lokacin a raba shi da masallacinsa, a nuna masa cewa za a gina maka masallaci. Tsawon wannan shekarun ba a san aibinsa ba.
Kai ɗin nan mamunsa ne, kana bin shi sallah, kana sallah a bayansa, duk baka san waɗannan ba. Ina kake sanda aka yi wannan da'awar ta shekara 26?
Sosai kuwa, sosai.
To a daidai wannan lokacin an raba mutum, wato raba malami da markazinsa da masallacinsa, wanda nan yake sallan Juma'a, nan yake sallolinsa, nan yake karatuttukansa, nan yake tafsiransa, Yayi na Hausa, yayi na Turanci, yayi majalis ɗinsa na ɗaliban ilimi, Da wanda ake kwana ana karatu, da wanda ake tsawon shekara da shekaru.
Tafsiri. To kaga duk yana cikin Ƙwarai da gaske.
Kusan fasto-fasto da suka musulunta a wannan masallacin sun fi fasto 100.
Ƙwarai da gaske.
A shekarun nan. Adadin ko ɗaiɗaikun da suka musulunta ba a ma san adadin su ba a cikin tafsirai da ake yi na Turanci da sauransu. Yanzu ka ɗauko mutum ka sa ya rufe irin wannan markazin, sannan a ɗauko shi a yi masa irin wannan wofintarwa. To wannan ya yi kama da, ya so ya yi kama da abin da aka yi ma Al-Hussein radiyallahu anhu a Kufa, a Karbala. Aka nuna masa cewa taho, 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 taho. Amma ka ga shi muna kyautata masa zato, da duk wanda suka shiga cikin wannan hidimar duka muna kyautata wa kowa zato cewa akwai wata ƙofa da ita ya ga cewa yana da buƙatuwan ya yi wani motsi ko kuma wani abun da ya yi kama da haka, ko kuma dai Allah Ta'ala ya ƙaddara abin da ya ƙaddara. Amma shi Alhaji Adamu ya kamata ya yi nazari akan wannan.
Sosai.
Ba yadda za a yi, wato raba malami da markazinsa to ya fi zafi fiye da rushe masa gida.
Ba ƙaramin Ƙwarai da gaske.
Gara a rushe ma mutum gida.
Ƙwarai, ƙwarai. To
Wala Allah ƙila shi ya sa muka ga malam a irin wani yanayin da duk wanda yake ganin malam akan mimbari ko a wani majalisi cikin majalis ko a wani platform yana lecture ko yana wani karatu, ba a taɓa ganinsa cikin tashin hankali da ɓacin rai da damuwa ta yanda duk masoyinsa dole ya koka da irin halin da ya gan shi a ciki.
Sosai, sosai.
To kuma wannan bayanan sun ƙara tabbatar da cewa gaskiya malam an saka shi a cikin wani yanayi kuma ba a yi masa adalci ba.
Sosai.
Duk wanda ya kalli wannan al'amarin ya kalle shi da idon basira, babu wani wanda za a yi masa irin wannan mu'amala.
Kuma wallahi malam,
sannan a ce masa an yi masa adalci ya gamsu cewa, ko wani mai hankali ya gamsu an masa
To ka ga Sheikh Adam, ka ga tambayan ka ce ta farko, duk ita ce dai wannan. Kuma ka ga alhamdulillah kai kanka ka ga ka fahimci abubuwan da zai iya kai ma malam ya yi wannan Sannan a bayanan da ya yi tare da wasu na nuna ba haka ba ne, alhamdulillah nakan ce mutane masu hankali ne.
Ai bayanai sun fito.
In ka ji bayanin malam, ka ji bayanin wanda ke zuwa yana sukan malam, sai ka auna hankalinsu, ka auna yanayinsu, ka auna hidimansu da addini, ko?
Wai amma shi wannan wanda ya fito yana ƙoƙarin bayani da sukan malam da kare cewa malam ana gayyatan shi tarurruka, duk abin da za ana gayyatan shi taro, ana kaza ana kaza, shi meye alaƙan shi da hidimar?
Eh, shi kaman zan ce ma na kusa da mai wurin ne, kaman suna tare, ko in ce sakatare ne a dai wurin masallacin, kaman shi nake jin duk wani abu saƙonni gare shi. Misali, in baka misali.
Wato dai Ma'aikacin shi ne kuma yaron shi.
Yawwa, suna Tare da shi mai kuma kafin a buɗe wurin, ni na sha jin yana ma malam waya, yana ba malam haƙuri.
Shi Alhaji Adamu Shi ɗin.
Shi da kanshi. Shi yasa ai ko da na ji bayanansa sai na yi shiru, nake ce Allah sarki, Allah ya ƙara ma dakta ilimi. Yakan kira malam ya ce malam ya yi haƙuri da abubuwan da ake mashi. Ka ga ya san me ake ma malam.
Ya sani, alamu ya nuna ya sani.
Ya sani. Da kanshi ya ba malam misalin sulhun Hudaibiyya. Da kanshi ya ba malam wannan misalin. Kuma da kanshi ya furta.
Wato Ya gamsu kenan ana zaluntar malam.
Da kanshi.
Tunda ka ga sulhun Hudaibiyya, Hudaibiyya Duka sulhun ya gudana ne a matsayin an musulmi.
Yawwa. Ai ka ga zalunci Rashin adalci, eh, ƙwarai da gaske.
An yi musu rashin adalci, duk dokokin da aka kafa har Sayyidina Umar abin ya yi masa zafi.
Sannan
ƙwarai da gaske da sauran sahabbai.
Ka ga yakan furta ya ce ka yi haƙuri, Allah ne zai maka yaƙin. To shi yasa ma ko a yanzu muna fahimtar to ko yaƙin ne Allah ya kawo yanzun, ka gane ai.
Mutane sun fahimci
inda aka dosa. To abin da nake so a ƙarshe, alhamdulillah Sheikh kai ma ka faɗa, ni ma na faɗa cewa muna dai kira mu wannan duka fa buri ga kowane mutum musulmi, ɗan uwanshi musulmi ya samu tsira.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Na tabbata na ce maka a farko malam ya yi wannan huɗuban ya bayyana abin da ke damun shi da kuma yanda mutane ke yaɗa jita-jita wai yana kai kawo ne a wurin don a bashi takardun masallacin da account. Ni na ji wannan account ɗin shigan kuɗin masallacin ya zamo hannun shi. To wasu su ce kaza, kuma da yawa al'umma wasu ba su san me ke faruwa ba.
Masu waɗannan maganganun ba za a rasa su ba.
dama To wannan daga cikin ɗabi'un malam kenan, idan abu ya zo mashi ba fa zai ɓoye ba, zai bayyana shi. Kuma ya bayyana ne don munafukan ma wanda suke nuna munafunci Allah ya shirye su, su sani ya masu wa'azi a cikin huɗubansa.
Sosai sosai.
Sannan masu nuna hassada cikin al'amarin kar a bashi da sauransu, to su ma ya masu wa'azi a ciki, sabida ya ambaci makomansu. To sannan shi kuma mai wurin ya faɗakar da shi kan cewa ya fa gyara waƙafinsa, don ba haka ake waƙafi ba.
Gaskiya ne.
Hasali ma
idan mutum ya gina masallaci, to ba masallacinsa ba ne.
To shi yasa Ƙwarai.
ba masallacinsa ba ne. Abin da muka sani ma'lumun min addini bid-darura shi ne masallaci liman shi ne yake da wuƙa da nama a cikin gudanar da masallaci.
Haka yake.
In ma an sa wani kwamiti, to liman ne zai sa kwamiti, kuma kwamiti na ƙarƙashin liman ne.
Ƙwarai.
In har akwai ƙila masallaci ne na community, to lallai dole kwamitin nan ya zama cewa tana ƙarƙashin liman ne.
Sosai.
Shi ne mai wuƙa da nama in dai za a gudanar da masallaci bisa tsari na shari'a. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani a samansa, haka nan sauran wanda suka biyo baya bayan wucewansa su suke jagoranta, wa in kana su suna da sulɗa, amma har in ka biyo tarihi za ka samu cewa abin da aka sani kenan a addini, liman shi yasa yake jagorantar sallah, da haka shi ke jagorantar kamar yadda kuma ya yi shekaru yana jagorantar markazinsa ta Sahaba ba tare da wani
komai. Kuma in an yi wannan Kuma da an yi wannan kam da an samu zaman lafiya.
Sosai sosai.
To wa'innan Sheikh suna cikin gaskiya abubuwan da suka tattaru ma malam, suka taru mashi. Akwai ma abin da ban gaya maka ba a ciki, wanda an yi sanadiyyar raba kan 'yan agajin malam ta hanyar cewa su cire tag na Sahaba in dai za su yi aiki a masallacin.
Ka ga wannan yaƙi
Tag na Sahaba. To ka ga shi ma yana cikin abin da zai dame shi. Sannan sai ya koma wurin ana ɗauko irin mutanen da suka nuna mashi rashin kirki, sai a ɗauko su su zo kuma ana ɗaukan su a sabon masallaci.
To, ana nema a maida ita irsadan liman
Yawwa, akwai ɗaya daga cikin ladanansa a Sahaba wanda ya daɗe tare da shi, abin da ya bar shi Sahaba ya ajiye ladancin shi sabida an yi gyaran Sahaba, an cire silin ɗin, an cire kwano, an gyara, an gyara shi sosai. Ko wannan gyaran da aka yi an samu munafukai suna kai su suna cewa ai malam na wannan gyaran ne sabida ya san ba za a bashi wancan ba. Shi kuma ruwa aka yi, ya ga ruwa na zuba cikin masallaci, sai ya buɗe ya ce ba zai yiwu masallacin da ake ibada ba yana zubar da ruwa, sai ya assasa wani asusu da yake ce ma Sunduƙul Bir, shi ne wannan asusun.
Ka ji ikon Allah, da ake cewa malam na neman account can, ni dai na san a sundukul bir da malam ya buɗe ko signature shi babu. Don akwai lokacin da su kwamiti suka nemi malam ya zama daga cikin signatory, ya ce a'a.
Shi ba signatory ba ne
Na ɗaya bai zama, yanzu za a yi wani abu sai an jira shi ya zo ya sa hannu. A gabana za a ce ga taimako, sai ya kira ya ce su turo account, a tura. Malam yakan yi daura da ta kwana, kukan ji labari ƙila.
Sosai sosai.
Idan za a yi dauran nan sukan buɗe wani asusu na ya za a tarbi jama'a a yi wasu abubuwa.
Baƙi masu zuwa.
To a gabana malam zai kira cikin ɗalibansa wasu nashi ya ce to za a yi daura, za a sauke ɗalibai a wuri za su kwana, ka ba da gudunmuwa. Wallahi ya isa ya ce ko za a ce kawo account, malam sai ya ce a'a. Sai ya kira su Malam Auwal Zakirai sai ya ce ku tura account ɗinku. In yana so sai ya amshe.
Sosai.
A gabana akwai shekaran da ya aurar da ‘yarsa shekara 4 baya. Me za a yi ne? Sai aka ce malam ya kawo account ɗin shi, sai ya ce a'a, sai ya kira Barista Ibrahim sai ya ce ku tura account ɗinku. In dai ba kuɗin shi ba ne, malam bai yarda kuɗi ya shiga account ɗin shi. Kuma ni ina cikin wanda zan baka wannan.
Malam ya riga ya shahara da tsantseni.
To to wannan wannan bawan Allah ƙwarai ƙwarai To wannan bawan Allah wannan wannan bawan Allah da aka yi gyaran irin tsofaffin kaya da aka tara, sai ya ce yana so.
Da kamun kai da rashin kutse-kutse da bayyana kwaɗayi da sauransu. Ya shahara da wannan
Sai malam ya nuna mishi to kai ne na kaza kenan ko kaza ne. To sai ya ce shi sam, ya ta rigima cewa shi kaɗai za a ba wannan abun. To a gurguje in gaya maka dai yana da dalilin da ya bar masallacin.
Saboda ba ba shi Wannan wannan kayayyaki tsofaffi da aka ce na
Maddiya. To kuma yawwa to kuma nan da nan sabon masallaci aka ɗauke shi. To yana cikin kuma wanda wata rana da asuba ba a daɗe ba, malam ya je sabon masallaci ya yi sallan asuba, ya ƙi buɗe mai ofis. Shi wannan ladanin ya ƙi buɗe mai ofis, kuma ya magana ya ce shi ba zai buɗe ba sai ya ji umarni daga sama. To waye daga saman? Wanda ya gina masallacin kenan. To wannan duk yana cikin abin da ya dami malam. To Sheikh, wannan duk suna cikin abubuwan da ka ji malam ya fito yayi wa'innan huɗuba insha Allah.
Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Amin Sheikh, amin.
Kuma wannan musiba da ta tunkaro muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya haffafa ta.
Amin.
Dukkan wanda suka yi kurakurai a cikin wannan ƙadiyya, Allah ta'ala ka haskaka musu kurakuransu, ka ba su ikon gyarawa.
Amin.
Mu ma dukkan kurakuran da muka yi da waɗanda muke yi, Allah ka haskaka mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka raba mu da zamiya da kuma kaucewa daga kan hanya.
Amin.
Allah ta'ala ka haɗa kawunan al'ummar musulmi. Allah ka haɗa kawunan malamanmu.
Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunar juna da fahimtar juna.
Amin.
Allah ka cire mana ghillan lilladina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amin.
Kai kuma da ka bayyana wannan haƙiƙa gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sa ka sani, ka ji, ka gani a matsayinka na makusancin malam. Allah ta'ala ya sanya albarka cikin waɗannan kalmomi kuma ya haskaka ma dukkan wanda ya kamata su ɗauki haske a ciki. Kurakuran da kuma ke ciki Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗaya.
Amin, amin.
Ina ga nan za mu dakata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.